Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da UG Channel TV daga nan Karbala. Yayin da muke wato yan uwa suke ci gaba da shiga haramin Imam Hussein alaihi salam bayan kwashe kwanaki 5 a hanya da yini 6 kenan suna tattaki tun daga Najaf zuwa Karbala a kafafuwansu. A yau dai Allah ya kawo mu lokacin da suka kawo wajen abin muradinsu, wato Imam Hussein alaihi salam, inda gashi nan suna ta wato shauƙi da kuma nuna juyayi da baitoci na nuna damuwa na abin da ya samu Imam Hussein alaihi salam a irin wannan wato rana ta 40 na wanda wannan ita ce irin ranar da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya taso tun daga Madina ya iso a ranar 40 ta Imam Hussein alaihi salam a nan daidai inda kabarin Imam Hussein alaihi salam yake, ya ziyarce shi, wanda wannan zai zama kenan kamar wata ba abu ne wanda yanzu aka fara ba, tun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun ziyarci Imam Husaini a irin wannan rana ta 40. Saboda haka yan uwa su ma suke takowa ƙasa kamar yadda Abu Ayyub al-Ansari, Abu Abdullahi al-Ansari yake ziyara, ma'ana ya tattako tun daga Madina har zuwa Karbala. To su ma yan uwa ga sunan suna ta tafiya domin wato nuna jajensu da kuma tuna irin abin da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan da cikin harami ne na Imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda kuke gani, ga yan uwa nan suna ci gaba da shiga, suna miƙa mubaya'arsu da kuma wulayarsu ga wannan imami Imam Hussein alaihi salam, saboda duba da cewa shine wato jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan dan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato Imam Hussein alaihi salam. Wannan wuri dai shine haramin Imam Hussein alaihi salam kamar yadda kuke gani. Gashi nan mutane ne ba masaka tsinke, ga su nan mutane ne ta ko'ina daga faɗin duniya daban-daban, ga su nan suna shigowa domin ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Gashi nan dai yan uwa na ta shiga, almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah wanda suka fito daga Najeriya da wayanda suke zaune a Iran da Iraki, duk dai ɗaliban Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah ne. Ga su nan suna ta shiga suna bayyanar da juyayensu da kuma miƙa mubaya'arsu da wilayansu ga maulansu Imam Hussein alaihi salam. Shi nan dai kamar yadda kuke gani, mutane na ci gaba da shiga suna ta baitoci na wato nuna damuwa akan abin da ya samu Imam Hussein alaihi salam a wannan wuri na Karbala. Wannan shine ake ce ma Karbala, wanda tun bayan shekara 61 bayan hijira la'anannen Allah Yazidu ɗan Mu'awiya wato ya jagoranci kashe Imam Hussein alaihi salam da neman ɓatar da dukkan wani abin da ya shafi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma Allah cikin ikonsa gashi nan Allah ya rayar da al'amarinsu, gashi nan mutane miliyoyi ko a ce biliyoyi suke zuwa ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Yanzu nan shine wato abin inda ake ce ma Babul Qibla, wato fili da yake tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma Abul Fadl Abbas alaihi salam. Yanzu yan uwa sun doshi wato wajen shiga haramin Imam Abul Fadl Abbas, wanda su shi ma za su ziyarce shi. Kamar yadda aka sani, ya yi shahada ne tun kamun Imam Hussein alaihi salam ya shahada, wanda sai bayan ba shi ne aka iya kaiwa ga Imam Hussein alaihi salam, wanda kamar yadda kuka ji a tarihi shine wanda ya je ya ebo ruwa, wani ya laɓe bayan bishiyar dabino ya sare hannun shi, wani ya ƙara ya taho ya maida shi ga hannun ɗaya, shi ma wani ya laɓe ya ƙara sara gudan, ya kasance ga shi nan bai da hannaye ko ɗaya, an sassare su. Ya cije Wato salkar ruwan ga bakin shi da niyya ya kai ma Imam Hussein, suka mai ruwan kibau. An ce sai da bayan shi ya koma tamkar bayan bishiya saboda tsinkuna na kibau da ke bayan. Haka dai ya yi shahada salamullahi alaihi. To ga yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah nan sun kama hanya domin wato su shiga su ma su miƙa ta'aziyyarsu da kuma jajensu ga Imam Abul Fadl Abbas. Kamar dai yadda aka sani, shi Sayyid Abul Fadl Abbas ɗa ne wurin Imam Ali alaihi salam. Ummul Banin ita ce mahaifiyarsa, wato matar Imam Ali alaihi salam, wadda ya aura bayan wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To haka dai aka ci gaba da shiga, gashi nan yan uwa sun fara shiga haramin Imam Abul Fadl Abbas. Gashi nan suna nuna alamun wato daga ƙasar da suka fito, wato ga tutar Najeriya tana fulfulawa, inda wannan zai nuna ma irin yadda yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky hafizahullah suka damu da ƙasarsu, suke kuma kishinta, inda suke alfahari da ita a ko'ina. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ziyarar 'yan uwa ya kuma sa a mizani na kyakkyawan ayyuka. Wannan tafiya da aka kwashe aka yi tsawon kwanaki 6 a hanya, Allah subhanahu ta'ala ya sanya gafarar zunubi ce kuma da yalwan arziki, ya yaye dukkan matsaloli. Abin da ke damun mu a Najeriya, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ƙarshen shi, ya mana maganin miyagun shugabanni, ya kuma kawo mana ƙarshen zalunci da ta'addancin da ake gudanarwa a wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya. Muna tawassuli da wannan al'amari na Imam Hussein da Abul Fadl Abbas da sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da don matsayinsu a wurin Allah subhanahu ta'ala ya sa Najeriya ta koma ƙala Allahu ƙala Rasulu ke aiki, ma'ana da shi ake hukunta mu ba da wani littafi daban ba. Insha Allah nan dai lokacin da 'yan uwa suna shiga a haramin Abul Fadl Abbas ne. Kuna dai tare da UG Channel TV Karbala, tashar Sayyida Khadija Kubra. Ga shi nan 'yan uwa na ta shiga, suna ta bayyanar da mubaya'ansu da wato jajensu da juyayensu kan abin da ya samu iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dai al'amarin ya ta kasancewa har zuwa lokacin da wato 'yan uwa suka fita daga wannan wuri bayan kammala ziyarorinsu. Shi nan dai kowa yana ta haɗin buƙatu, wasu na kuka, wasu na shi nan dai fatan Allah ya karɓa ziyara, ya amsa addu'o'i, abin da aka roƙa Allah ya wato amsa, albarkacin wayannan bayan Allah da suka sadaukar da rayukansu domin tabbato wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuna dai tare da wakilin UG Channel TV a nan Karbala, inda muke ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a wannan tattaki na 40 na Imam Hussein alaihi salam Abu Abdullah. Gashi nan dai yan uwa na ta shiga a haramin Abul Fadl Abbas kuma cikin nizami da tsari shi dai yadda kuke gani. Alhamdulillah, abubuwa suna kyau kuma cikin tsari. Mun gode ma Allah da ya datar da mu wannan al'amari wanda sai mai tawfiki, sai wanda Allah ya magamdakatar yake samun wannan. Wasu na da miliyoyin dukiyoyi amma ko dai ba su gane a falalar da ke akwai ba, ko kuma a'a ba su samu damar zuwa ba ne. Amma mu Allah ya mu tawfiki mun zo.
Alhamdulillah, ba abinda za mu ce sai mu ce duk wanda yake da niyya ya zo bai samu zuwa ba, Allah ya haɗa mu cikin ladan, ya kuma karɓi ibada, ya sa ya ba shi iko na zuwa wannan muhalli mai albarka domin ya ziyarci Aba Abdullahi Hussein alaihi salam da Abul Fadl Abbas, sauran imamai da suke nan Iraki irin su Imam Ali alaihi salam da Imam Ali Musa al-Khazim a Kazimiya kenan, da ma Samarra, da sauran 'ya'yan imamai irin wayan da suke Hilla da sauransu. Ku ci gaba da kasancewa da UG Channel TV domin samun ire-iren wayannan rahotanni daga ni Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.